Muhimmanci musamman wannan iko wanda suke ‘yan uwanmu ne, wasu uwayenmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu magajiyanmu ne ko? Dan zai wahala ka samu wani gida ko wani fami wanda babu wani iko ko wani iri ne, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To sannan kuma bala'in nan in ya gama cin ikon suwa zai zawa kansu, mu da ba ikon ba ko? Su hasali sun ba da rayuwarsu ne don kan bala'in ya kawo gare mu. Haka ne? To kenan suna buƙatar mu taimaka musu da addu'o'i da kuma nasihohi da kuma ba su haɗin kai kan wannan lamarin. Abin da nake son in yi magana kan shi shine duk lokacin da muke kallon abubuwan da ke faruwa, kamar yadda shugabannin sun hito sun ja hankalin mutane cewa da Allah duk wanda ya ga wani abu wanda yake bai yarda da shi ba ko zai iya zama barazana ga al'umma, to da Allah a shaida ma iko. Mutum guda zai iya ƙunso tashin hankali da zai zawa ya tada gari guda. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To wani zaka ga ka an bashi wani ɗan abu, zaka ga wai an ba mutum kuɗi ya shigo da makamai a garinsu. An ba mutum kuɗi ya shigo da makamai wanda zai zawa ya hallaka al'ummarsu. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Yana da kyau mu taimaka musu da addu'o'i kuma mu ba su goyon baya. Muna fahimta? Sannan su kuma su rinƙa ba mutane uzuri, sannan su rinƙa mu'amala mai kyau da mutane. Don matsalar da ke da kwai wani koda ya ga labarin yana tsoron ya je ya gayi a riƙe shi, ko ba haka nan ba ne ba? Ko kuma a zo a ce shi ya gayi. Misali a ƙauye, ka ga wani baƙo ya shigo da dare baka san da shi ba, yanzu kana yin sabko ka ba da labari za a iya riƙe ka a kamo ka cikin mota a zo a taho da kai garin. Haka ne ko ba haka nan ba ne? To yanzu kuma in yana tare da mutane za a ce wane ne ya zo ya ba da wannan labarin. Ko? Yana daga cikin abin da ya sa mutane ba su son kai labari. Kenan a sauya salo na kai labarin. Ya zamana in ka je ka ba da labarin abin da ka gani, to daga nan kai baka gansu ba su ba su ganka ba, kai ka yi gabas su sun yamma sai su je can su nema, ko ba haka ba? Tunda muna cikin wani yanayi ne musamman in ka shiga irin ƙauyukan nan na Nigeria inda ake kidnapping ɗin nan, za ka ga duk wanda ya zo ya tona asiri, to in aka zo gobe in yana da fami duka za a iya lalata famin shi gaba ɗaya. Kenan sannan almuhim babban da ya fi kowane wannan muhimmanci shine mu maida al'amarinmu ga Allah, mu dage da tuba, mu shaida ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu bi dokokin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.